Isa ba sai na zauna ba.
Suhaima, ki kalle ni da kyau. Ni fa ba tsoho bane ba. Kuma ina da abubuwan da ya kamata a ce suna burge ki. Amma duka a banza. Yana da kyau ki gane wannan yaron da kike bi ba san ki yake ba.
Wannan ba damuwarka ba ne. Idan shi ya sa ka kira ni, to ni zan iya tafiya.
Ba shi ne dalilin kiran ba. Ina so ne kawai in baki shawara. Ki samu ki tsallake karatunki. Kuma yana da kyau ki sani duk abin da kika samu idan ba mai tsarki ba ne, bai fiye yin albarka ba.
Malam, ban gane ba.
Za ki gane. Kya iya tafiya. Yana da kyau dai ki sani Dr. Bala masoyinki ne. Kuma ki samu ki yi ƙoƙari ki gama karatunki lafiya. You can go.
Mu muka san aikin so ba ma yaudara.
A'a, a'a. E, E za ki sa E. E, E, E. Aha. Shi kuma D. D, D, D.
Bayar Allah. Me ya kunnen ki?
Kamar yaya? Ni babu komai a kunne na.
Ummi.
Yes sir.
Mulki misali.
Ki tashi kamar yaya, me nayi?
Ki tashi, ba ki so a disgrace ɗinki a nan, ki tashi.
Da Allah jama'a, ku jiya min me nayi?
Bayar Allah. Akwai earphone a kunnen ki a exam hall. Kina isko.
Babu komai a hijab ɗina.
Cire min hijab.
Abin da ya rage min in ci gajiyar ki, Suhaima, shine ilimi. Amma sai kika yi watsi da damar ki. Shekara 4 kina karatu. Sai da lokacin da zaki ci gajiyar ya zo, kika yi wasa da damar. Suhaima, me yasa kika yi haka?
Ki haƙuri ba. Wallahi.
Ya isa, rufe min baki, ki tashi ki bani guri. Ke marainiya ce, ba ki da wani gata. Da kin yi karatun nan shine zai zama gatar ki. Amma sai kika yi wasa da damar ki. Haba Suhaima, me yasa haka?
Amma fa Suhaima ta watsar da damanta. Ta cuci kanta. Me amfanin satar amsar da ta yi? Shekara da shekaru tana karatu. Amma yanzu ta watsar da damarta?
Ba fa laifinta ba ne, Momi.
Laifin wannan saurayin nata ne wanda ta nacewa, Nura. Kullum tare suke shigowa makaranta. Idan suka shigo sai ya samu guri ya zauna. Da yana fakewa cewar wai yana jiran ta ne. Idan ta shiga ciki, ashe headphone take sawa a kunnenta sai ta saka hijabi. Yana ta karanto mata amsa ta nan har ta gama. Sai yau Allah.
Sai wani abin da ke faɗi. Eh?
Wallahi baba, sai da na yi mata magana.
Wani yaro kuke magana? Ko yaron da yake makarantar ku?
Wannan yaron nan ne dai Nura, wanda suke tare tun kafin rasuwar mahaifinta, ba wani ba.
To ni ban san me Hajiya Balaraba take so ta mai da yarinyar nan ba. Ko tana so ta zama 'yar kanta ne? Eh? A ce yarinya an bata ba faɗa ba faɗakarwa ba komai sakaka. Wani sakarcin banza ne.
To ai gashi yanzu ya kai ta ya baro ta.
To ni ba zan bar maganar nan haka ba. Dole zan yi wani abu a kai.
Wallahi momi, ni ban san zai shigo ya ji muna wannan maganar ba.
Ai maganar duniya ba ta ɓuya. Komai daren daɗewa sai ya ji.
Suhaima! Suhaima!
Na'am.
Kin ga irin taja. Duk irin abin da nake tsoro kenan. Ina ta tsoron kada wannan abin ya faru. To yanzu ya riga ya faru. Eh? Yanzu wa gari waya. Suhaima. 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 Ko kina so ko ba kya so, ni kanin mahaifinki ne. Kuma ina matsayin danginki. So bi ina zuwa gidan nan ne muke fara akan maganar yaron nan, amma ina na faɗa ta nan sai ta fita ta nan.
Ita fa rayuwar da kake gani, duk abin da Allah ya kaddara a bawansa babu wanda ya isa ya kawar da shi sai ya faru.
Wace irin magana kike? Eh? Haka ake maganar soyayya? Ko kuma soyayya da yake haramta mata wanda zai fito aure ta? Kuma bayan shi ba auren ta zai yi ba.
Dan Allah mun tare ka ban mu ji da abin da yake damu. Ita fa rayuwar da kake gani, duk abin da Allah ya kaddara a bawansa babu wanda ya isa ya kawar da shi sai ya faru.
To wurin ga miki. Matsawar ina raye a matsayina na kanin mahaifinta, wallahi tallahi na ba ta nan da wata 4 ta fito da wanda za ta aura. In ko ba haka ba, ni zan fito da wanda zan aura mata da shi. Dalilin da ya sa na bashi lokaci mai tsayi kenan, domin kada ya kama wani uzuri da ba zan yarda da shi ba. Saboda haka ki gaya masa sakona.
Ba za ki ce komai ba.
To ni me kike so in ce? Kanin mahaifinki ne. Shi yake da alhakin auren da ke yanzu. Kuma duk abin da ya faɗa, ai gaskiya ya faɗa magana shi. Tunda an riga an kore ki daga makaranta, menene ya rage miki? Aure shine kadai mafita a tare da ke yanzu.
Lafiya dai malam?
Suhaima kenan. Na san a yanzu kin tsane ni. Ba kya buƙatar kallo na, ni na sani. Amma ni kuma hakan bai canja mun komai a cikin zuciyata ba na game da san da nake miki. Duk da dai na san yanzu idan ki ya rufe akan ƙaunar wanda na tabbata ba auren ki zai yi ba. Da za ki yadda ki bani lokaci kuma ki bani chance, ni Amadu da na nuna miki irin ƙaunar da nake miki, kuma na tabbata auren ki nake so na yi, Suhaima.
Zulai.
Na'am.
Daga ina haka? Na san da yanzu ba a tashi daga makaranta ba.
Corona aka yi.
Koro ki aka yi? Me kika yi?
Ban biya kuɗin makaranta ba, kuma tuntuna nake faɗa ma yaya. Kullum sai ya ce min bashi da shi, gashi yanzu an koro ni.
Allah sarki. Kin san yayan naki bayi da shi, inda yana da shi zai baki. Kamar nawa ne kuɗin?
5,000 ne.
5,000. Ga shi, ki je ki biya kuɗin makaranta.
Na gode, antina. Insha Allah sai kin aure yayana, kuma wallahi daga ke ba ƙari.
Ba komai. Ai in dai jinin Nura ne, zan iya mai komai a rayuwata.
Na gode, bara na kuma makaranta.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Allah ya taimake ka. Allah ya iya ma. Ga bakon nan an shigo da shi.
Yayin shi kenan, je ka kai na sallame ka.
Barka da wani.
Ina gajiya.
Na lafiya.
Lafiya ba. Sai dai ban gane ka ba, ɗan samari.
Eh, Alhaji, gaskiya ba za ka sanni ba. Ni yayan Suhaima ne.
Suhaima, wace Suhaima kenan?
Eh, Suhaima wata yarinya da ka taɓa zuwa wajenta unguwarmu nan, unguwar mai kuka, har ta taɓa wulaƙanta ka?
Ab, ab, ab. Ka ce wannan kyakkyawar yarinya mai zubin Larabawa.
Ita.
Sai dai kuma kash, na neme ta amma bata aminta da ni ba, kuma na nemi in shiga ta hannun mahaifinta, kuma aka ce Allah mai rasuwa. Amma fa gaskiya yarinyar nan da kyan tsiya take.
To ai Alhaji, gaskiya ni ban san cewa ka taɓa zuwa wajenta ba, sai 'yan kwanakin nan ake sanar da ni cewa ka zo. To na samu labarin abin da ya faru, kuma shi na ce to bari in zo in same ka, idan dai har yanzu kana da interest a kanta, to ni zan yi maka hanyar da zaka same ta ka aure ta insha Allah.
Aure kuma? A'a, ni dama ba da magana aure na je ba. Na ɗauke ta a irin layin wayayin 'yan matan nan, don haka na je, kuma da na je sai na fuskanci ashe idahuma ce. Don haka kawai na haƙura tun daga 'yan mata da yawa a gari, kuma da kuɗinka ya sa ka ga na janye.
Gaskiya ne Alhaji. Amma yanzu ma Alhaji ba matsala fa, zan iya shawo maka kanta. Ko da harkar za ku yi kowace irin mu'amala ce, ba matsala ba ce. Kawai dai babbar matsalar shine kuɗi. In dai da kuɗi babu abin da ba zai iya samuwa ba.
Ni kuɗi ba problem ɗina ba ne, ko in ce kuɗi ba matsalata ba ne. In har za ka iya kawo min ita, za ka more ni, ita za ta more ni, insha Allah.
To shi kenan Alhaji, na gode.
Yanzu yaya za a yi don har ka ɗan tayar min da jam'iyya?
Alhaji kenan. Gaskiya ba zai samu yau ba Alhaji. Sai dai gobe ko jibi. Insha Allah zan kawo maka ita. Nan zan kawo ta koko gidanka na cikin gari?
A ina, ai nan za ka kawo ta. Nan ai shine guest house. Manufa nan shine wurin fiɗa. Yawwa.
To shi kenan. To na gode Alhaji.
Eh.
Na gode. Na barka lafiya.
A me ka zo?
Eh, gaskiya Alhaji a keke napep na zo.
To insha Allah za a duba yiwuwar baka mota ko? Amma sai aikinka ya yi kyau. Don haka ga wannan ka hau mota da shi.
Na gode Alhaji.
Shikenan, yawwa, sai na ga aikin naka.
Na gode Alhaji. Allah ya saka da alheri.
Yawwa. Ka yi kamun abin nan drinks. Add more.
So mana.
Alhaji Mudi ne. Alhaji Mudi Ayari.
Me kace mishi ba ka wani kuɗi?
Kin ga, Suhaima, ba mu da zaɓi. Idan har muna so mu yi aure tsakanin da ke, to ya kamata mu bi duk hanyar da za mu bi domin mu samu kuɗin da za mu yi. Idan ba haka ba zan shiga tashin hankali har ƙarshen rayuwata idan har ƙarshen na rasa ki. Kuma haka ba zai mun daɗi ba.
Ni abin da yake bani mamaki, me ka sanar da shi har ya baka wannan kuɗin?
Kawai ba wani abu ba ne, kawai ce min yayi yana buƙatar kai ki za ku gaisa.
Mu gaisa kamar yaya?
Suhaima, ki kwantar da hankalinki. Kin dai sani cewa ba zan taɓa yin abin da zan cutar da ke ba, saboda ina son ki, ina ƙaunar ki. Idan muka je wajen mutumin nan gaisawa kawai za ki. Yanzu ya bani 100,000, kuma ya ce idan na kai ki zai ƙara min wata 100,000. Ke kuma ba mu san irin alherin da za ki samu. Idan ya baki muka haɗa da wanda yake hannuna za mu samu kuɗi masu tsokan da za mu iya yin aure mu kama gida har mu yi biki da shi.
Gaskiya ni dai tsoro nake ji.
Suhaima, wai ni Suhaima dan Allah dan Annabi me yake yi a cikin ɗakin nan ne har yanzu biki fito ba? Ki duba ki ga wanke wanken nan gashi sai ni nazo nake yi, kuma ko girkin rana biki dora mana ba, ga ranar ta ɗaga.
Momi, ba na ce miki yau zan je gidan bikin ƙawata Hadiza ba, ina shirye-shirye ne.
Haka ne, na manta. To amma gaskiya ki yi sauri ki je ki dawo da wuri saboda aikin gidan nan yau yana da yawa, ba zan iya ba, gajiya zan yi ni ma.
To Momi, ba zan daɗe ba.
Yawwa.
Ya dai? Assalamu alaikum Alhaji. Eh, to shikenan yayi hakan. Eh, yayi hakan to. Muna kan hanya yanzu insha Allah. Za mu zuwa. To sai mun zo.
Fidda na kogo hayaƙi karkasiyar da na kan hanya. Idan na ji daɗi zan ƙara domin shauƙin soyayya. Da ke ɗaya tilo zan zauna tun da baki mini laifi ba.
Ah. Barka fitowa Alhaji.
Manura.
Alhaji, barka dai.
Assalamu alaikum. Ya gajiya?
Lafiya lau Alhaji.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya al'amura?
Lafiya lau Alhaji.
Ma'anar da lallai Nura ka cika alƙawari.
Saki jikinki mana. Babu komai ai.
Gaskiya na yi murna ganin ki a cikin gidan nan.
Ta, ina zuwa.
Kamar
Bismillah karɓi.
Karɓi mana.
Ina Allah ka ce Nura ya dawo.
To za ga mai ɗan gewaya ba haya ne.
Ki saki jikinki, Nura ya riga mun bayanin komai. Kuma na yi alƙawarin insha Allah zan taimaka miki tunda ina ƙaunar ki. Ki saki jikinki, wannan gidan kamar naki ne, ba ki da damuwa. In kuma nauyi na kike ji, bara in baki wuri. Ya salam.
Tsaya mana.
Babu abin da zaka gaya min. Nura, ka cuce ni, ka zalunce ni, ka lalata min rayuwata. Allah isa tsakanina da kai, Nura.
Me ya kawo wannan magana kuma, Suhaima?
Baka kyauta min ba, ka cuce ni, baka yi min adalci ba.
Na yadda ban kyauta miki ba kuma ban yi miki adalci ba. Amma Suhaima, dukkanin abin da nake yi, ina yi ne saboda mu auri juna da ni da ke. Ina yi ne saboda babu yadda zan yi mu samu mu yi wa kanmu aure idan ba ta wannan hanyar ba. Kuma Suhaiman, ki haƙuri, na sani cewa ban kyauta miki ba. Ki haƙuri. Ki haƙuri Suhaima. Duk abin da ya faru ya riga ya faru. Look Suhaima, na sani cewa ke ba mutuniyar banza ba ce. Ni ne ya kamata in faɗa wa mutane. Kin fahimta? Duk abin da muka yi, Suhaima, mun yi shi ne ke ma kin yadda kin aikata ne saboda kina so mu yi aure ni da ke.
Amma idan yanzu duniya ta ji, me kike ganin zai faru? Ka gaya min, Nura.
Suhaima, duniya ba za ta ji wannan labarin ba. Ni na yadda da ke kuma na san da abin da kika aikata kuma ni ne zan aure ki. Don haka babu wani abin damuwa.
Nura, amma ka ci amana ta. Amma dan Allah ina son roƙe ka. Kar ka yaudare ni dan Allah. Kar ka bar ni dan Allah dan
Suhaima, na yi miki alƙawari bayan ke ba zan kalli wata 'ya a duniyan nan a matsayin soyayya ba. Ni na saka kike wannan abu. Don haka ni zan aure ki.
Ka tabbata?
Na yi miki wannan alƙawari. Ga kuɗin da Alhaji ya baki, 300,000.
Me zan yi da su? Me kake tunanin na je gida in ce musu umma? Ni babu abin da zan yi da su, ka je ka riƙe.
Karɓi kuɗin.
Me zan yi da su? Ka je ka haɗa da wa'incan na gurinka, ka yi hidiman aurenmu.
Shikenan. Na gode Suhaima. Na yi miki alƙawari sai na nuna miki halacci fiye da wanda kika nuna min a rayuwa. Amma abin da nake so da ke yanzu, ki yi haƙuri. Ki daina kuka, ki share hawayenki. Mu tafi gida yanzu. Ki yi ƙoƙari ki ɓoye abin da yake cikin zuciyarki don kada mutane su gane kina cikin damuwa. Wannan maganar daga ni sai ki, babu wanda ya san abin da ya faru.
Fidda na kogo hayaƙi karka tsayar da na kan hanya. Idan na ji daɗi zan ƙara domin shauƙin soyayya da ke ɗaya tilo.
Yanzu wannan kuɗi na ne? Wannan kuɗi na ne? Kai jama'a. Akwai bala'i a garin nan. Kai Alhaji, duniya ta yi daɗi.
Nura! Lafiya me ya faru?
Na umma. Umma, ina kallon bal ne a wayata. A yi haƙuri umma.
Nura, ni mahaifiyarka ce, ka gaya min gaskiya. Ya za a ce daga fara aikinka a ɗauki wani maƙudan kuɗin a baka?
Umma, tun jiya fa nake miki bayanin nan, tun jiya fa nake maganan nan kin ki yadda. Gana 50,000 ba komai bace a wajensa. Kuma aiki na fara a kamfanin mutumin nan, dan ya ɗauki wannan kuɗin ya bani ba wani abu ba ne a wurinsa. Ya samu labarin irin halin da na shiga na rashin samun auren Suhaima. Shi ne fa ya taimaka ya bani kuɗin, kuma daga an yi albashi tun da aiki ne ƙarƙashin sa zan maida masa da kuɗinsa. Umma, duk garin nan kika tambaya babu wanda bai san Alhaji Mudi ba. Baki ga girman kamfanin da nake aiki ba ne, shi yasa zaki wannan maganar da 50,000 ɗin mai umma. Ta.
To shi kenan, sai ka ɗauki kuɗin ka kai babbanka, in so shi kuma ya je sami iyayen Suhaima.
To shi kenan umma.
Yawa yaya, za ka bani kuɗin ankon fatan kandin mu?
Ba za a bayar ba. Money monger. Ke daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaki, daga kawai kin ga kuɗi baki sanya aka yi na samu wahalar da nake sha ba, ki ce wannan ba zan bayar ba.
Haba Nura, idan baka bata ba wa za ka baiwa?
Ba umma ta cika son kuɗi wallahi.
Shikenan Umma, ki ƙyale shi. In dai ba zai ba da ba sai in ji Anti Suhaima ta bani, shi yasa ai na fi son ta saboda ta kuɗi.
Ka daina saurin dukanta.
Kya ji da shi.
Ni kar ki sa manta abin da na zo yawa akwai wannan yaron Nura. To sun kawo kuɗi amma sun nemi alfarmar a ba su nan da wata 10 saboda akwai abubuwan da ba su kammala ba, suna ganin kan lokacin za su yi kammala, wanda ya sa na ce to bari in kawo miki kuɗin.
Allah ya sanya alheri. Kuma ganin lokacin ai shine mai wuya, ba sa ranar ba.
Ga kuɗin ne ki riƙe a mulki.
Kuɗi kuma ai da kai ne babanta, ka bar su a wurinka. Ni yaushe zan riƙe?
To wannan ma gaskiya ne. Eh, to Allah ya sa mu dace. Ya kamata in koma dama abin da ya kawo kenan.
To shi kenan. A gaida mutan gida.
Amin amin amin.
Allah ya bar zumunci.
Amin.
Na gode, Allah saka da alheri. Wato kawo kuɗin nan da Nura ya fa Suhaima ya ba kowa mamaki, saboda mutane da dama suna ganin kamar ba auren ki zai yi ba.
Ai dan ba su san irin san da suke yake mun ba ne, shi isa momi suke faɗa haka.
Ah, to dama dai mutane ai sun ce wai soyayya gaman jini. Dama ita rayuwa haka take. Duk mutumin da ya ce yana son ka ai yana son ka. Kuma irin wannan soyayya ma da shakuwar da aka yi dama ai zai yi wahala a ce bata zama ta aure ba.
Ne ƙanwata. Kin gani Anti Suhaima, na san ke kaɗai za ki iya taimaka min. Kin ga ɗazu na gaya wa yaya fatin kan da mu next week zan yi. Kuma na ce wa yaya ban kuɗi, ya ce ba zai bani ba. Kuma wallahi Anti Suhaima, yanzu yaya ya samu kuɗi. Komai nashi ya sauya, ya sai babban waya, ya sai sababbin kaya. Kullum sai ya ci kaji, amma yaya in aka mishi maganar kuɗi ba ya son taimaka min.
Kamar nawa ne kuɗin?
10,000 ne.
To insha Allah zan baki. Zan kawo miki anjima kar ki damu, kin ji?
Na gode anti na, shi yasa nake son ki.
Ai zan iya wa mutum Nura komai a rayuwa.
Sai anti na, wallahi daga ke ba ƙari, ke ɗai ce.
Allah ya sa.
Na gode.
Wato, wallahi, na rasa ya zan yi da yallaɓai. Na kai masa mata iri-iri sun kai kala 20 amma ya ce duk ba su yi ba. Ni na rasa yadda zan yi in kai masa yarinyar da za ta yi masa.
Ka san shi yallaɓai baya son mata wayayyu. Ya fi son mata gidadawa 'yan ƙauye wanda ko da nan gaba ta ɓaci ba za su yi masa daidai ba.
To amma kai matsalarka guda ɗaya ce. Idan ka tashi za ka kai masa mata, sai ka ɗebo wanda sun gaji da duniya, sun sha wahalar duniya, sai ka kai masa. Ya za ka ringa samun biyan buƙata a wurinsa?
Wato ka san wani abu? Ni wallahi yanzu na fi son ya koma Abuja. Zamansa a garin nan ya ishe ni. Shi ne wallahi. Salamu alaikum. Yalla bai. Eh, ranka daɗe. Eh, ranka daɗe, ina kan hanyar zuwa gida. Eh, yalla bai, ina nan ina ƙoƙari in Allah ya yarda. Insha Allah za a tafi da ita. Za a tafi da ita, ranka daɗe. To shikenan yalla bai. To shikenan ranka daɗe. To yalla bai, sai mun ƙaraso. Na gode. Kai. Alhaji Ilu, wai dan Allah ya zan yi. Ba za ka taimake ni ka samu min wata yarinya ko a cikin danginku ba ne wanda zan kai masa?
Ka ji mahaukaci. Ba ka da hankali ne?
Me kake nufi?
A cikin dangin namu za ka ɗauki mace a kai masa? Ko kuma in ɗauki mace a cikin dangin na ba ka kai masa? Wallahi ban san baka da hankali ba sai. Ina ma laifin ka sai in ɗauki tsohuwar mata ta kama ka kai masa.
Amma kai wawa ne wallahi. To in haka ne, ni me zai hana ni in kai tawa matar? Mutumin da yake bada mota da kuɗi miliyan 2 in ka kai matar da yake so?
Na san da wannan abin da yake bayarwa. Yasa na baka wannan shawara.
Kaga. Har abincin mai shan lalata shi mutu da
Dole abinci ya shiga kaji kuɗi.
Nawa muka haɗiya?
6,500.
Sun kai kwa akwai kaki.
Akwai canjin da za a
No.
Kinga bashi dan gidan Alhaji da baya karɓar canji.
Bashi ma Eh, salamu alaikum.
Alhaji, na ji ɗan tattaunawan da kuka yi a cikin wurin cin abincin nan ne? To shine sai na ce to ina gani kamar na ga ba ku samu dacewa dai akan abin da kuke nema ba. To shine na ce to bari in shiga zancen naku dan wallahi ina da wata 'yar uwa Saliha ce. Amma dai gaskiya tana neman taimako. Da haka idan na je mata da wannan maganar da kuke magana akan Alhajin nan, za ta sa hannu biyu saboda tana buƙata.
To za ta aminta da buƙatar mu?
Kwarai kuwa Alhaji. Saboda na ji irin fasalin macen da kuke magana duka, kuma na ga ta yi daidai da irin macen da kuke nema. Idan muka bari dai ka gani na nuna maka, za ka fi yarda da abin da kake faɗa dan gani ya kore.
Wannan ai wallahi. A wannan ina take?
Ai abin da za a yi Alhaji, za mu iya zuwa ma yanzu ku je ku ganta mu. Dan gani ya kori ji ba a hoto ba kawai.
Ko? To amma wannan ka tabbatar ba matar aure ba ce?
Wallahi ba matar aure ba ce. Kar take a cikin leda.
Kuma ba godiya da siddi ba ce.
Alhaji ko ragama ba a taɓa ɗaura ba.
Ina nufin da yake kai yaro ne, ina nufin bazawara ba bazawara ba ce ko?
Alhaji kayan kamfani ai wadda daban da na shago.
Ko?
Kware kuwa.
Za ka shiga mota saurayi.
Ni wallahi na ɗauka wani abu mai sami. Ake taɓa wannan kiran na gaggawa.
Suhaima waye ne?
Nura wai lafiya?
Suhaima, ba ni da wani burin da ya wuce mallake ki a matsayin matata. Sannan kuma ba na fatan aure ki rayuwar ki ta tagayyara. Amma kuma dai gaskiya har yanzu ba ni da halin da zan iya gamsar da ke bayan na aure ki. Ma'ana na kasa samun aiki wanda zan iya samun abin hannun da zan iya miki dukkanin abin da kike nema. Amma ina da wata shawara da nake so kada ki yi min mummunan fahimta. Amma ina so ki sani duk kuɗin da muka ajiye na hidiman wannan auren sun ƙare, kuma ba ni da yadda zan yi in same su.
Ni fa ban fahimci abin da kake nufi. Dan Allah kai mun bayani.
Za mu iya samun kuɗin da za mu iya yin aure, gidan da za mu zauna, motar hawa, da kuma jarin da zan iya yin sana'a har ƙarshen rayuwar mu. Amma fa sai idan kin amince.
Idan na amince kuma?
Eh, akwai wani sanata wanda yake buƙatar a kai ki wurinsa. Kuma haɗuwan da za ku yi sau ɗaya ne kacal zai biya mana dukkanin buƙatun mu da na faɗa miki. Ina so ki saka a ranki cewa dukkanin abin da nake saka ki, ina saka ki ne saboda mu samu mu yi aure kuma mu kasance cikin farin ciki. Saboda gaskiya auren mu yanzu saura wata 4, amma ki sani dukkanin abin da yake hannuna na auren nan sun ƙare, ban kuma san yadda zan yi ba. Ba shi da nisa, a yanzu haka ma tare da yaransa nake. Ga motarsa can. To yanzu ga makullin motanki ga kuma takardun gidanki.
Yanzu ya za a ci? Ai kawai kai za ka riƙe wuri. Saboda ni yanzu idan aka wata me zan ce? Kawai tunda ni da kai za mu amfana, kawai ka riƙe a gurinka.
Na gode da wannan karamcin da kika nuna min. Kuma insha Allah zan riƙe amana. Ni kuma sai na mai da ke sarauniyar matan dukkanin duniyar nan baki ɗaya.
Wow! Amma fa na ji daɗi sosai fa.
Mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara.
Amma ka san me? Ba ka tunanin ummanka za ta zargi wani abu da mutanen gari kuwa?
Ki rabu da mutane, dama su mutane ba a iya musu. Ummata kuma na riga na tsara ta gaskiya. Na faɗa mata cewa na samu aiki a kamfanin Alhaji Mudi, so in ta gani da mota yanzu ba ta yi mamaki.
Haka ka ce?
Mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara. Mun zama ɗai so ya sa mun yi iri ɗaya. Ko a mafarki na ganki, dole kulawa na baki. Ki ƙauna fushin zuciyarki. So da jini shi ya sa na yi kama da ke.
Wai wa yake ta kiran ka ne tun ɗazu?
Wallahi Alhaji Mudi ne. Kullum idan bai kira ni ba sai ya kira ni akalla sau biyar ko sau shida. Wai lallai lallai yana so in kai ki ku gaisa.
Wa? Ka gaya masa ni ba karuwa bace, babu inda zan ƙara zuwa.
Wallahi na yi masa magana amma ya kasa fahimta ta. Haka sanata ma ya takura min shi ma. Kin ga duk da ya bar garin nan baya garin nan ya koma Abuja yanzu. Shi ma haka yake takura min lallai in kai ki akwai maganar da za ku yi da shi. So amma kin san mutane.
Dan Allah Nura ka bar maganan nan. Wai me yasa baka kishi na ne dan Allah?
Ina kishin ki mana Suhaima. Duk abubuwan nan fa da suke faruwa fa bisa larura ne. Idan ba da ba don haka ba babu yadda za in bari wani ɗa namiji ya zo kusa da ke.
In dai haka ne, Ka ɗauka wancan labarin abin da ya faru. Kamar tsakanin gizo da ƙoƙi ka rufe wannan littafin ma.
Shikenan, my dear.
Ko a mafarki na ganki, dole kulawa na baki. Ki ƙauna fashin zuciyarki. So da jini shi ya sa na yi kama da ke. Zan mutu in rayu.
Suhaima, ina kika je haka? Suhaima, ya aka yi kika kai dare? Har wannan lokaci biki dawo ba, na kira wayarki, na kira wayarki kuma ba na samu.
Wallahi momi, dare ne yayi. Kin san idan dare ya hanyar unguwan nan ba a samun abin hawa, sai da na zo fa har haure sannan na samu abin hawa. Ni yanzu ma wallahi momi kaina ciwo yake mu.
Allah ya sauke. Allah ya kyauta.
Amin.
To yanzu ki cire kayan sai ki je ki samu ruwa ki watsa ki yi sallah sai ki ci abinci ko?
To momi.
Ko a mafarki na ganki, dole kulawa na baki.
Momi,
Na'am Suhaima. Kin farka? Sanniya jikin naki.
da gaske Nura zai yi aure? Ko dai mafarki nake yi momi, ki gaya min gaskiya dan Allah.
Da gaske ne Suhaima, ba mafarki ke ba. Nura ya yi aure. Jiya aka ɗaura masa aure kina gadon asibiti. Nura ya ci amanarki. Nura ya ci amanarki. Ki yi haƙuri, Allah zai saka miki. Allah ba zai bar Nura haka ba.
Momi, kin san abin da yasa na aikata kuwa?
Kar ki faɗa min, kar ki ce komai, kar ki ƙara min baƙin ciki Suhaima. Ki yi haƙuri kawai, ki yi haƙuri.
Ishara, ishara.
Gaskiya da ban same ki ba, da na yi asarar mace.
Dan Allah ka daina faɗan wannan magana. Kai dai kawai ga drinks ka sha. Ni ce zan ce maka na fi kowace sa'a da ka zamo mijina. Au, bari in ɗauko kofi ina zuwa.
To amma me yasa tuntuni baki zo Kano ba sai a cikin watan da za mu haɗu da ke? Kika je kika yi ta zama Ibadan abinki.
Saboda lokacin Allah ya zama haɗu. Ko? Ka san komai na Allah ne. Wai dan Allah in tambaye ka. Shin ko ka taɓa yin budurwa? Ko kuma a'a kana jira na in zo ne ka aure ni?
Na taɓa yin budurwa mana. Amma ban taɓa jin na haɗu da wata wadda zan iya aure ba sai da na haɗu da ke. Wataƙila Allah ya ajiye min ke ne kawai dama don ki zo in ganki in zama mijinki.
To kaga ni ban taɓa yin saurayi ba. Hasali ma a gidan mu babanmu baya barin mu fita. Daga makaranta sai gida. A haka muka girma cikin takura da kulle.
To ni yayi gashi takura ta min amfani. Na samu salihar mace ba wadda ta gama bin maza ba.
Har ma ka ban kunya, don Allah ka ci gaba da shan lemonka.
Ah, to ai lemon ne sai kika kawo kofi ɗaya. Kamata ya a ce kina nan kusa da ni sai mu ɗan yi cheers irin na turawan nan sai mu sha. Ko kuma zan baki a baki.
Yanzu saboda Allah da Annabi kai ko sai ina baka ji sai ka dinga tafiya ka bani. Ga laulayin ciki kuma ka je ka zauna ba ni.
Haba amaryata ta kaina.
Ke ma kin san babu yadda za a ce zan yi tafiya in bar ki a gida idan ba ya zama dole ba. Kuma ni ma aiki zan yi. Kuma interview nan idan ban je na yi shi gobe ba zan iya rasa wannan aiki. Kuma aikin da ni da ke duka shine gatanmu nan gaba.
To gaskiya ni to ka tafi da ni mana.
Ina?
Aikin.
Kin gane ni ma fa gidan abokina zan sauka. Kuma ban san yadda gidan yake ba. Kuma kin san rayuwar Abuja akwai tsada wallahi. Ki yi haƙuri. Amma dai na yi alƙawari idan an yi interview nan gobe jibi zan dawo, na rage kwana ɗaya. Shikenan?
Har ka sa na ji daɗi. Na yadda.
Ta. Akwai min da baby na. Kar a bar shi da yunwa, ko in ce kar a bar ta da yunwa.
Allah ya tsare hanya. Allah kuma ya kare mun kai mijina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahmad.
Suhaima. Dama kin san sunana?
Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri abin da ya faru.
Ba zuwa ne nan dan ki bani haƙuri ba. Na zo ne in ƙara jaddada miki abin da na gaya miki a baya, cewar na fi kowa ƙaunar ki a duniyan nan. Suhaima, ba na so ki gaya min komai, dan na san komai kuma na ji komai. Abin da nake nema a gurin ki ɗaya ne, dan Allah dan Annabi, a wannan karan ki amince da ni kuma ki yadda da ni, ki yadda cewa za ki aure ni, Suhaima.
Ahmad, na amince zan aure ka. Amma ba saboda abin da ya faru ba. Sai dan kai ne masoyina na tsakani da Allah. Zan kasance da kai na har abada.
Na gode Suhaima. Ki haƙuri, ki daina kuka Suhaima. Ki daina kuka.
Fita na kogo hayaki kar ka tsayar da na kan hanya. Idan na ji daɗi zan kara dan shauƙin soyayya. Da ke ɗaya tilo zan zauna tun da baki mini laifi ba.
Fita na kogo hayaki kar ka tsayar da na kan hanya. Idan na ji daɗi zan ƙara na yi shokin soyayya. Da kai ɗaya tilo zan zauna tun da baka yi mini laifi ba.
Idan na ji daɗin soyayya in na yi murna ke ce, ke ɗaya zane tarayya na gani mun dace. Mun shiga lambun soyayya maƙiya sun zauce. Wasa ne wasa kayya a gani na ke ce, imani na soyayya mafaka ta ke ce. Tunda ina so ko yaushe ba zan so ki mini nisa ba.
Da kai ne farko kuma ƙarshen soyayya, kai ne, kai ne awwal, kai ne akhir, autan mazaje kai ne. Jani akala na baka komai kai daidai ne, ba ni zamar so illasa rashin kagarin cuta ne. Duk kyakkyawar sakayya da kai min kyauta ne, mai ya hana matan yanzu ba zan so ai mana aure ba.
Idan dai nisa ban wai gaba to ba soyayya, in dai waige tabbas na san ke zan tsinkaya.
Na yi mafarki an mun aure kuma kai ne ango, ka zaman har kuma yi karko ka zami ni jigo.
Tabbas kuna ke ce fari ke ce farko.
Na kama da shauƙin soyayya ya ba zan maka kuka ba.
Dole na shi miki albarka yarda kin bani, sanda nake rinjaya a hawan mizani. Dole na ce Allah saka makurar sokin kai ne, zan yi rawa ta in taka asalin yan zamani. Iskar so ta ɗebe ni tsibirin can ta kai ni, zuciya na so rai na so mai tsanani ba wasa ba.
Sorry masoyina, kana ta jira na, kai haƙuri. Saura kaɗan girkin yayi.
Ba komai, mangoro tina.
Ina zuwa.
Na gode miki.
Yanzu dai ya kamata in je in duba abincin nan ko?
A Samira. Ai ni baki sani ba. Ai ni kallon ki yafi mun komai daɗi a duniya.
Amma dai ka san ba zai mu zauna da yunwa haka ba. Dan zai yi mana illa tunda ka riga ka san yau nan wuni nan kuma kwana.
Samira, ya kamata na ga wannan wa wanda ya aure ki ko da sau ɗaya ne. Wai shi dan Allah har yanzu bai gano wa ya aura ba?
Raba da shi, wai shi ya ganna a cikin hijab. Duk ya biya kiɗi mai in gaya maka yana ganin wai shi ya samu mace ta gari.
Wato shi bai san ya auri ta gargarin garan garaya. Yadda kika gama kiɗan garaya ki tukuna. Sannan ya zo shi ya aura. Ko?
Kaga, yanzu dai mu bar wannan magana. Ya maganan sanata? Ni fa yanzu ina cikin wani hali. Wallahi kuɗi nake buƙata, yaushe za mu koma wajensa?
Samira, Samira, haba Samira. Ya kamata ki kwantar da hankalinki yanzu ke mai sanata zai da ke yanzu. Ai da mun can maleji yake. In? Bare kuma yanzu ga tumbi ya hau ga ciki ya za a yi shi sa na ce ki yi haƙuri kawai ki maleji da mu. Ni ma duk malejin muke.
To ai wannan ko kuka sani. Ni ina ruwana in ban da ma ina bukatan kuɗi, ye me zan yi da ku? Wallahi da za ka ga mijina yaro ne shi mai jini a jika kyakkyawa in gaya maka ba irin ku tsofaffi ba.
Dama kwaɗayin ki ne kai ki.
Ba.
Eh, tsoho da kuɗi yaro, yaro babu kuɗi ya zama tsoho yarinya. Ki fahimce ni da kyau ki gane kwaɗayin ki ne ya jawo miki. Shi sa ajiya da muke waya da ke nake cewa ki kwantar da hankalinki ki bar magana cikin nan tunda nawa ne. Maganar zubarwa da shi babu. Tunda Allah ya sa dai shi wawa ne kin manna masa kuma tsakanin da shi ba a san wanda yayi ba ni duk da dai na sani amma ki zauna akan haka amma ban shi sanata zai ce zai wani hau gora. Magana gora a jefa gora a ruwa ya hayar da mutum ya wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nura. Daman kai ka aure Samira?
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nura haka fa koma? Kai, amma Allah ya isa tsakaninmu da yarinyar nan.
Ba a irin wannan maganganun a mutum ba shi da lafiya ki ringa gaya mai irin wannan sai ya samu wata matsala again. Kamar yadda muka sanar da ku tun ranar da kuka kawo shi, wato jininsa ya hau matuƙa, shi ya haifar mai da ciwon ɓarin jiki wato paralyze. Amma in har kun bi dokokin da muka ba ku da yiwuwar zai iya tashi.
To likita, mun gode. Me ya ce?
Cewa yake ya saki Samira.
Ai ko bai faɗa ba, abin da ta aikata ta saku. Me ya kuma cewa?
Suhaima yake ta kira.
Suhaima kuma me ta yi Nura?
Wai yau ni ce Suhaima zan zama matar Ahmad?
Allah dai ya taimake ki da baki faɗa hannun Nura ba. Da da nake faɗa miki gaskiya ba ɗauka kike kamar baki da wata maƙiya kamar ni ba.
Ƙawata ba za ki gane ba ne. Kin san shi fa yanda sannan yake fa. Ba an ka fara soyayyen nan fa in gaya miki gaba da idan ka rufewa yake yi. Wallahi a lokacin bana ganin laifin Nura. In ya min laifi gani nake kawai bai min laifi ba fa in gaya miki. Kai in gaya miki. Sai yanzu na gane gaskiya kike gaya mini. Ƙawata ki yi haƙuri don Allah kin ji? Kima Ubangiji Allah ya baki naki na gari. Allah kuma ya bar mu tare ƙawata.
Amin amin. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi.
Amin.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin. Kai ƙawata kina so na fa. Ai na ji daɗi. Shi isa iyayenmu a kodayaushe suke cewa mu yi abotaka da mutum na gari. Yanzu ba gashi ba? Kai ƙawata Allah ya bar mu tare. Ai daɗi nake ji wallahi.
To Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi a cikin auren nan.
Amin amin ya Allah. Amin ƙawata ke ma Allah ya baki naki.
To amin amin.
Mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara. Mun zama ɗai so ya sa mun yi iri ɗaya.
Eh, mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara. Mun zama ɗai so ya sa min yi iri ɗaya.
Ko a mafarki na ganki,
Ishara,
dole kulawa na baki.
ishara,
Ki kau da fushin zuciyarki.
ishara,
So da jini shi yasa na yi kama da ke.
ishara,
Zan mutu in rayuwa na yi rashi da ke.
ishara.
Zuciya ke ɗai ta ban take min bishara.
Eh, sai da azanci za a ma harshe kalami. So da kawaici ba wuyar samun muƙami. Karɓa ka amsa taimakon junan mu zami. Abinda ta ƙunsa zuciyata na bayyana. Da duka alamu har a rai shi ka ayyana. Zuciya in ta yi zama babu kai zai zama larura.
He ingancin so mabayyani, in gurbin zuciyarki ya cike, sassan gangar jiki tsuma take, da an ce in barki bani ji, taho ni zan baki agaji, tunani na ke yake hara.
Ishara, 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 ishara. Sadauki ta so na gaida kai, a raina na yarda baya kai, a filin so ba a ja da kai, riƙe kalmar ba a ka da kai, biyayya zama na ƙasa da kai, kalaman suna ka zantara. Eh, mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara, mun zama ɗai so ya sa min yi iri ɗaya.
A yau buri ya cika, ki ban hannu zan riƙa, gino kalmomi saka, cikin dangi na naje da ke, su san mun lamunta ni da ke, zaman aure shi muka yi hara.
Ya cika, na riƙa, mu ɗaukaka. Eh, mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara, mun zama ɗai so ya sa min yi iri ɗaya.
Mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara, mun zama ɗai so ya sa mun yi iri